Yadda wata budurwa ta yi wa saurayi ɗan wake da jinin haila, asirin Gfresh ya tonu a hannun ɗan uwansa. Labari da ɗumi-ɗumi a halin yanzu shine wata budurwa fa an bankaɗo cewa ta yi wa saurayinta ɗan wake da jinin haila. Wa iyazu billahi, ƙalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. A halin da ake ciki yanzu dai mata sun zamo masu son abin duniya, in dai suna so su mallake ka to sai sun mallake. A halin yanzu dai wannan budurwa ta yi wa saurayinta wannan aika-aika inda ta mallake shi dolensa, haka ya zo ya aure ta saboda ƙarfin asiri. Queen Maimun da kuma wani gaye a TikTok su ne suka bankaɗo wannan maganganu, wanda hakan ne fa ya jawo Khadija mai bakin kisma ta shigo zancen. Lalle waɗannan abu sai dai mu ce Allah ya kyauta. To ma sauraro, ba tare da ɓata lokaci ba, ga dai fayafayen bidiyoyin sai ku gani idan ku yadda abun ya wakana. Amma kafin nan ku daure ku danna mana subscribe.
Da jinin haila aka yi dan wake mai bakin kis. Ba mu gama da batun yaron nan, ku ƙara fito da wata masifar wanda za ku iya je ku kai mu prison.
An zo daidai inda nake so a zo yanzu. Duk ihun da na dinga yi ina bidiyo ina shela cewa Maryam Oka ta kwaɓa jinin haila ta yi ma Mutasim ɗan gidan Raba mai kayan kusha, ɗan gidan Sadiya ta Makka. Na ce ta kwaɓa jinin haila ta mishi ɗan wake, shine sanadiyar da ya aure ta bai shirya ba. Daga yin nasiha shine muna da saɓani da ita, ta ɗauki voices ina ta bayar ya zama ado a TikTok. Ƙawata ce ba ni ban fa taɓa ajiye voice ɗinta, amma ita tana nan tana ajiyewa. Sanadiyyar na yi mata nasiha, Mutasim bazawarinta ya zo akan ya zo ya ɗibi gara yadda maza suke ɗiba. Wani mashirikin boka fa, tunda dama a Oka ta tashi cikin Inyamurai wanda ba su san Allah ba, arna, aka kai sunan shi aka bata lakanin ta kwaɓa mishi ɗan wake da jinin haila. Sanadiyan haka ne fa da na mata nasiha, saboda ni shirka ba aiki na ba ne. Shine an shanye shi, an bashi jinin haila ya sharba, Mutasim mai kayan kusha. Duk bayanin da nake yi, ashe da aka min bidiyon nan na zo ina bayani aka ce ƙarya ne. Daga baya suka zo suka sa ma bidiyon ya zama ado, har ake cewa an tura, an tura. To ni Hassan dama ina so maka bidiyo nasiha na maka, na ce ku daina faɗa kalas komai ya wuce, kace an turo maka bidiyo. To ni dan mutum ya tura maka bidiyo na menene a ciki? Ƙarfi aka sa fa, maza bakwai ko kuma in ce yan daudu bakwai suka tuɓe ni, suka yaga riga, suka yi min wannan bidiyo. To sanadiyan wannan jinin haila da aka kwaɓa ma Mutasim ya sharɓa garan jini, shine fa ne mata nasiha da yake an bashi jinin haila ya sharɓa. Su 'yan tsibbin haka suke ce musu, in ka ba namiji jinin haila sai yanda kai da shi. Shi yasa ta mai da shi sai yanda ta yi da shi. Muna rigima, shi namiji a wuri na ma ya ganta ya aure ta. Duk wanda zai ganta a Riyadh bari na ne, saboda sanadiyya ta ta zo Riyadh. In ka ba namiji jinin haila, haka 'yan tsibbi suke ce musu, ka gama da shi sai yanda kai da shi. To don haka ta turo shi, shi kuma ya ɗebo 'yan daudin abokan shi suka zo suka min wannan bidiyon. Kuma sannan bai mata ba, ta ɗauki sautiyoyi na ta ba Balama 'yar gidan baba na ƙasashe, ga ta nan tana ta fama da su, te ta sawa, te ta sawa, te ta sawa. To sanadiyan fa jinin hailan da aka sharɓa mishi a ɗan wake, kai dama baka san tsatsiban mata suna kai sunan maza wurin bokaye su ba su lakanin su sa musu jinin haila abinci ba? Kai dama baka sani ba sai yanzu. To an daɗe ana ƙaruwa, ƙasa na shanyewa, an daɗe ana yi, kai sai yanzu ka ji. Amma mu da yake muna cikin 'yan bariki mun sani, tun da uwata ta haife ni a gurin Maryam Oka na fara gani a zuba a taro jinin haila a lakuta ma namiji abinci, ga Mutasim shan ya sharbi jini. Sai ranar da asirin ya karye, 'yar bura uba duk ta tsinke gashin gabanta. Wallahi nasiha ce nake muku, duk macen da ta shayar da namiji najasa, wallahi ba za ta mutu ba sai ta tsince gashin gabanta kaf. Allah ka raba mu da shirka. Ai malamai wa'azin da suke suna yan shirka suna dilmiyar da mata, to ai ba ƙarya ba ne. Ni ga nauce ba jiyau ba in ce maka, kuma na san za a ce ƙarya ne. Ni dai na faɗi na gaya, ko ku yadda ko ka ku yadda, an daɗe ana ba maza jinin haila. Kai sai yanzu ka sani, to an barka a baya. To ai Mutasim ya ci jinin haila, ɗan gidan Rabi, mijin Maryam Oka ba, tun yaushe da ya ci jinin haila.
Da jinin haila aka yi dan wake mai bakin kiss. Ba mu gama da batun yaron nan ku ƙara fito da wata masifar wanda za ku iya je kai mu prison daga ke hanni har Nafisan har Hadizan har wannan. Ko dan ni ba zan ma shiga batun da wannan labarin lokacin da abin da ya faru ni ban sani ba. Wai kun san mutane abin da yake faruwa tukunna ma, duk wanda ya san shi yaro ne kuma ba dan duniya ba ya wuce wannan bidiyon, ya fi ƙarfin sa. Kun san abin da yake faruwa? Wata ce ƙawata sunanta Nafisa, ita tana zuwa gurina, ita kuma Hadiza kawar mai bakin kiss ce. In gane? To kawar mai bakin kiss ce, ita kuma Nafisa tana zuwa gurina, muna dan yi gulma daidai wadata, kuma tana zuwa gurin boka tana mene kaza. Wannan kuma ba laifi na ba ne, wannan ita ta sani. Abin da ya kawo mu shi za mu yi. Yau jinin mu ya haɗu, muna gulman muna abubuwa, sai ita kuma Hadiza ita ma ta zama tana zuwa, suka haɗu da Nafisa. Gulma ta yi daɗi, suka karɓi lambar juna, a ce suna haɗuwa ta baya, ni ban sani ba. Wataƙila ma suna gulma ta ko gulma wanda kusan yanzu kuna gulma tare da mutane, ka je ma gulmar kaza ai wannan ajiye shi a gefe. Kun gane abin da ke faruwa? To da sun je suna haɗuwa shine wai Hadiza take ba wa Nafisa labari mijinta ya canza, yanzu ne baya ba ta kulawa, waye kaza kaza, sai ya je ya dare, amma a da kuma yana ji da ita, waye waye. Nafisa ta ce shikenan, kin zo wajen, ina da malamin yankan wuka kaza, zan raka ki, zai je ya mike kaza kaza, duk abin da ke so mijin naki sai ya mike. Nafisa ta ce shikenan, ba damuwa. Kun gane abin da ke faruwa? Wani duk bin sani ba, daga bayana kenan. Shine Nafisa ta ɗauke matan nan, Hadiza sunanta. Hadiza ita kawar bakin kiss ce, ita kuma Nafisa ni ta sani. Kun gane? To shine ta ɗauki Hadiza ta kai ta gurin malami. Malami na farko ya ce dole sai ta je ta yi wanka akan makabarta ko menene. Mata ta ce ba ta iya ba. Shine Nafisa ta ƙara ɗauka, tunda tana da malamai da yawa, ta mai duniya ce, ni dama abin da ke haɗa mu kai gulma, ba ruwa wannan kuma ita ta sani. Ta ƙara ɗauka ta kai ta gurin wani malami. Malami ya ce mata ta je ta yi ɗan wake da jinin haila. Ba sai mata ta ce za ta iya ba. Shine da bokan ya ce sai kin samu ɗan wake da keki ki haɗa shi ki da jinin haila, kuma ki samu ƙadangare sai ki yanka kansa ki matsa shi a cikin zoɓo. Mata ta ce za ta iya. Mata ba ta ce ta haɗa ba, ta je ta haɗa ta bawa miji, sati ɗaya abin yayi aiki. Komai da abin da ta ce gashi kaza kamin kaza ba babu ya kamu, abin ya shafe shi. Kun gane? To da yake yan duniya ne, kun san baki baya shuru. He ita kuma Hadiza ta je ta faɗa wancan ta kai ni gurin wannan gurin yankan wuka kaza, wallahi aikin yayi da shi ga mijina, komai da abin da nace yana yi kaza kaza, wancan gaya wancan, wancan gaya wancan, gargar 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 gargar, abu ya je koma na mijin. Da ya je ya koma mijin, ba shi mijin asirin ya karye ba, sai ya je ya kama Hadiza da duka. Kuma ya ce a ina ta haɗu da, a ina ta ce ta yi wannan abun kaza. Shine ta ce ai haɗuwa ta yi da wani a gidan wani, kuma kaza kaza, kuma ai kawar daga kawar wane ne na san wannan gidan, mai bakin kiss kenan. Kun ga gulma yana ta fitowa da kaza da wallahi ni Allah na tuba, astaghfirullah. Ni gulma ma bata yi rana ba. Gulma akwai daɗi, amma shi a shiga ana shiga masifa. Wata ran ka je shaida kotu, wata ran ka je kaza. Ni dama na san wannan rana za ta iya zuwa, wata ran za a kira ni shaida ko da abin da bai shafe ni ba, dan na san gulma da yawa gaskiya ba dai tsakani da Allah na sani. Amma dai wannan abin ne an yi me nawa a ciki? Eh, me nawa a ciki? Ita Hadizan farko ma ta iya ta san gidana, zuwa ta da mai bakin kiss, kuma kawar mai bakin kiss ne. Kuma lokacin da wancan abin ya faru ko kaza, ni ban sani ba, sai da abun ya zo ya ruguntsume, sai abun ya zo min ni an cuce ni ma. Wannan gulmar ba a kawo ni ba ma sai da yanzu da aka ruguntsume. Tun a da ba kawo ba, tun abin yana zafi zafi aka yi a bayana gulman nan. Ku kun tabbatar ma ba abokanai na ba ne, sai yanzu da abin ya ruguntsume wai za ku saka ni a ciki. To ni ba ruwana a ciki, lokacin da aka aikata ai ni ban sani ba. Kun gane? To shine wai yanzu mai bakin kiss ta kira ni da safe kaza kaza, wai manta kabasa. Kan manta kabasa ina ne za a yi wayo? Ta labari ya zo guri na, ni daga nan ma zan gudu. Ita Nafisa da ta riga ta gudu ta je Lagos, ba za ma ku ganta ba. Ni ma daga nan zan wuce Ilori, ba za ma ku ganni ba. Ba ruwana, kiss abu yana fita kai, ba zan ma gudu ba tunda wannan abun ba ruwana a ciki. Kawai sun hadu a gidana lokacin da aka yi ne ban sani ba. Ba komai, ni zan wanke jallabiya in je kotu shaida, dan na san dana wata rana za ta fita. Wannan gulma ba anda zai kai mu sai dai masifa. Gulma ce sanadi kawai zan ci. Gulma akwai daɗi, amma inda aka ci wannan masifa sai ka rasa ina za ka sa kanka. Wataƙila ma mijin zai ga wannan bidiyon, in ya gani dan ya san ni ba da laifi a ciki. Haɗuwa suka yi a gidana suka karɓi lambar juna, ni ban sani ba. Lokacin da suka haɗuwa ai ban sani ba. Yawwa, dan haka ku saka ni a cikin mazin bakin kiss, kurba min asiri. Hadiza kawar ki ce, ku je can ku san yadda za ku yi. Yawwa, ku je can ku san yadda za ku yi, ku daina saka ni a cikin lamuran ku. Gulma, kun ga gulma yana ta fitowa kala kala, dukan mu za mu je prison fa. Wai har ni za a yi wayo, wai mun manta kabbasa za mu zo mu ɗauka. Wato wai dan a tafi da ni ko wani abu. To ai ba za ma ku ganni ba. A wannan abun ma ni ba da laifi ma.
Ba ni da laifi, ba inda zan je, ba ruwana. Kuma banda haka, da wani labarin ma ya ƙara fitowa, wallahi wallahi ku rufa mana asiri. Kun zo kun ce Amina mai ya ce. Ni lokacin da aka yi wannan gulmar ai bana nan. Wannan labarin zan baku a bidiyon da zan yi na gaba.
Barka da dawowa. Labari na gaba kuma a halin yanzu shine asirin G-Fresh ya tonu a hannun ɗan uwansa Al'amin. G-Fresh Kano State Material dai ya ga ta kansa, domin ko yanzu abubuwansa fitowa kawai suke, bankaɗo asirinsa kawai ake yi a masana'antar TikTok. G-Fresh dai ya shiga tsaka mai wuya ganin yadda kowa ke cin kashi a kansa, duk wani shara da tarkace idan aka fito to kan G-Fresh ake sauƙewa. Kowa dai ya san cewa G-Fresh baya kama mutuncinsa, duk wani abun da ya je idan ya yi to sai ya yi hauka a gurin. To a halin yanzu dai ƙanin nashi, ko kuma mu ce ɗan uwansa, ya fito bainan nasu inda ya gyara masa zama, inda ya alawari da irin ƙarairayin da G-Fresh ke yi, yake nuna shi wani ne, yana da capacity ko yana da kuɗi da arziki. To masu sauraro, ba tare da ɓata lokaci ba, ga dai fayafayen bidiyoyin sai ku gane wa idon ku. Amma kafin nan ku daure ku danna mana subscribe da alaman ƙararrawa.
Kai Aminu J Town. Kai Aminu J Town, guntun banza. Eh, in ji G-Fresh ya ce ɗan gidan Bammali. Yawwa. To gaskiya ka ɓullo ruwa. Ka ɓullo ruwa, kuma yau zan yi tone-tone. Yau zan yi bankaɗe-bankaɗe. Yau zan yi koma menene. Za a yi ta ta ƙare. Duk da dai ita wannan magana da ka ɗauko tsohon magana ce. Tun lokacin marigayi Aminu S. Bono yana raye, Allah ya masa rahama, aka yi wannan maganar. To yanzu kuma ka ɗauko ta ka dawo da ita sabuwa, ta dawo sabuwa, wasu ma yanzu suka ganta. Wasu ba su ganta ba lokacin da aka yi ta. Shi yanzu wannan bawan Allah da kake magana, ka tambaye shi tsakani da Allah, ka tambaye shi, duk da dai ko da ka ce mai tsakani da Allah din ba lallai ya gaya ma tsakani da Allah ba, amma ka tambaye shi tsakani da Allah ya gaya ma gaskiya, me ya faru, me ya sa wayannan abubuwan suke faruwa, me ya faru, me aka yi, ya aka yi da sauransu, ya gaya ma tsakani da Allah. Ka gane? Ya gaya ma tsakani da Allah. Maybe in ya ji tsoron Allah din zai iya gaya maka wa, ko da dai bai gaya maka komai ba. Za ka iya tambayan kuma Mustin Besti. Mustin Besti ya san wasu abubuwa da yawa. Za ka iya tambayarsa. Shi wannan bawan Allah da kake ji da gani, abubuwan suna da yawa. Duk da dai ni ba mai tone-tone ba ne da bankaɗe-bankaɗe, da wasa nake dama da nace zan yi. To amma dai bari in faɗa wani abu guda ɗaya wanda a cikin 100, a cikin abu 100 ko ɗaya ko ɗaya ba zan faɗe shi duka ba. A cikin abu 100 ɗan kucili zan faɗa. Yawa, ɗan kucili zan faɗa. A kan wannan bawan Allah sai da na sacrificing tasha ta gaba ɗaya. Ya ce min na ringa na lokacin ba a fara TikTok ba. Ina da YouTube channel da na buɗe ta da kaina, na buɗe ta nake amfani da ita, take kawo min abubuwa dai haka. To tashan nan duk da ma dai yanayin kai abubuwan dai, wasu abubuwan ba za su faɗi ba. Ba za su faɗi ba gaskiya. Ba za su faɗi ba. To tashan nan dai at the end of the day na sacrificing ɗinta saboda bawan Allah nan. Na yi sacrificing ɗinta, tashar ta lalace saboda lokacin da yake ta cewa yana son na ringa sa shi saboda na tallata shi ko wani abu makamancin haka. To ni kuma na san cewa tasha idan ka gino ta da wasu abubuwa, ka zo kai ka canja salon labaran ka kuma da su wasu kala, to tasha tana ta lalacewa gaba ɗaya. Na san da haka, amma na zo na yi masa, na ringa sa abubuwan shi akan musamman wannan issue ɗin nasu da DJ AB, wannan DJ AB guy ɗin nan na Kaduna da yake waƙa. To akan issue ɗin su na zo ina ta saka labaran, ina ta saka abubuwansa, ina ta saka abubuwan su. Kawai ni burina ne promoting ɗinsa. Burina duniya ta gan shi, duniya ta san shi, kuma shi ma yana jin daɗi, yana cewa na taya shi tallatawa kaza da sauransu. Akwai abokina da muka fara harkan YouTube da shi, Umar Mai Sanyi, wanda yake da tashar Tsakar Gida, muka fara harkan YouTube da shi. So yayi yayi Mai Sanyi ya ringa saka wannan abin nashi akan tasharsa Mai Sanyi, saboda shi yana ganin ai in yi haka zai iya lalata tasharsa. Wallahi bai yi ba, saboda ni ma kuma na san ne zan lalata tashata, amma saboda ni kawai so nake ni ko za ta lalace din ne promoting ɗinsa. Ni buri na ga na yi promoting ɗinsa, kuma lokacin alhamdulillah kwalliya ta biya kuɗin sabulu, saboda duk da abin ma bai kamata ma na sa shi ba, saboda shi wanda ake rigimar da shi ba wani kula rigima yake ba da sauransu. To amma dai ni kawai ba na kallon komai, kawai promoting ɗinsa nake so na yi.
Akwai abubuwa da yawa gaskiya ba za su faɗi ba. Akwai abubuwa da yawa ba zan iya faɗa ba. Amma bari in tsallako wani abu. Lokacin da TikTok ɗin nan ta zo da sauransu, akwai waƙar da muka yi da ni da shi da Hamisu Breaker, wanda nake cewa Zainabu Zainabu 'yan mata, a zuciya ke nake fata, sai kin zarce dukan mata in kika zamto matata. Zainabu ke ce hasken raina, hasken annuri mai ƙaunata. To wannan dai waƙar dai, ku je ku duba ku ga postan waƙar, akwai hoto na a jiki. Za ku ga hoton G-Fresh, za ku ga hoton Hamisu Breaker. Sannan tun da yake tallan waƙar nan bai taɓa faɗa sunana ba. Ya ce da ni aka yi waƙar, ko ya tallata ni ko ya faɗi sunana a cikin waƙar nan, bai taɓa faɗa ba. Ku je ku duba poster ɗin waƙar, hotonta akwai ni a ciki, ko ni da ni aka yi waƙar. To ku je ku duba akwai hotona a cikin waƙar. Mun yi waƙa da ni da shi da Hamisu Breaker da Umar M Sharif. Waƙa ni da shi da Umar M Sharif. Ku je ku duba wannan waƙar, akwai hotona a poster ɗin waƙan. Poster da aka yi na waƙan akwai hotona a jiki, ko kuma hoton shi ne shi kaɗai, shi da Umar M Sharif. Ku je ku duba dan Allah. Sannan tun da yake tallan waƙar a TikTok, kun taɓa jin ya faɗi sunana? Bai taɓa ba. Mun yi waƙa da ni da shi da Ali Jita, wadda yawa ake amshin waƙar nan? Halimatu yarinya san kowa, gona ke ta daban ce, ko a gurin nan kin wuce kowa. Soyayya ƙauna ce ni da ke, so nake a bani ke. Wanda ake cewa Zinariya, zinariya, ah, Sadiya. Irin dai wannan dai in kun tuna waƙar. To ita ma ku je ku duba, akwai hoto na a wannan waƙar da muka ni da shi da Ali Jita? Babu hoto na. Sannan kuma bai taɓa tallan waƙar da su ya ce da ni aka yi ba, bai taɓa ba. Sai dai ku ga hoton shi shi da Ali Jita. Sannan duk sanda zai tallan waƙar za ku je yana cewa waƙa ta ni da Ali Jita, ko kuma waƙa ta ni da Umar M Sharif, ko waƙa ta ni da Hamisu Breaker, ko waƙa ta ni da waye. Ni kamar dai irin gunki ne ni kawai, ko kuma wani ghost ne ni. Gane da ni za a abin, amma ba za a taɓa ban credit ba. Saboda me? Ba a san a sa mutane su san ni. To me zafi? Me zafi? Kuma na ga wasu magana suna cewa wai hasada ne, hasada waye waye da sauransu. Shi ya fi kowa sani na, ku tambaye shi hasada nake, dan Allah da annabi ku tambaye shi hasada ce. Ti shi ya fi kowa sani na. Ni zan iya yin hasada? Akwai wanda a duniya zan iya mai hasada? Kuma ku da kuke wannan maganar, ba kuna magana akan kuɗi ne dai da kuɗi ake hasada ko menene, ko ya fi ka kuɗi ko menene da sauransu. To ku tambaye shi tsakaninsa da Allah, ni da shi wa ya fi kuɗi, wa ya fi wani kuɗi? Ko ku kawai kun fi son dai mutum ya zo midiya yana ta maganganu, ai na sayi gaye, na yi waye na miliyan 100, na yi waye, shi kenan. To wannan shine mai kuɗi. Dole sai kun sa mutum ya zama mai alfahari, sannan shine za a gane yana da kuɗi. To ba ku isa ku sani na zama mai alfahari ba, na zama wai ni ina bragging, na zo in ce ni ne kaza, ni ne kaza, na yi kaza, na yi kaza. Wannan ni a matsayina, a yanda na ɗauka ma haka, wani irin gidadanci ne da ƙauyanci. Ka zo kana cewa kana da kaza, ka mallaki kaza. Wannan gidadanci ne da ƙauyanci. Waɗanda suka waye, suke da ilimi, suke da hankali, ba za su taɓa zuwa suna bragging, suna cika baki, suna cewa sun yi kaza, sun yi kaza na kuɗi na wani ya waye, masu arziki ne da sauransu. Wala wanda suke da hankali ba za su yi haka ba, wanda suke da ilimi ba su yi haka ba. So ba za ku zo ku sani ni ma na zo na zama irin wannan masu bragging din a social media ba, in zo in ta magana wai ni mai kuɗi ne. To ba za ku sani ba. Ku tambaye shi tsakaninsa da Allah ya gaya muku ni da shi wa ya fi kuɗi, wa ya fi wani kuɗi. Kuɗi kai, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.